Wannan kuma wata doguwar takarda ce wata baiwar Allah ta rubuto ta kawo karan abin da ya faru tsakaninta da wani dan mijinta wanda ba ita ce ta haife shi ba. Ga alama yakan bata mata suna ta waɗansu hanyoyi da ba su dace ba. Wannan magana ban tsammanin bata dace mu karanta ta haka ba, sai dai idan Allah ya sa kin ji, kina da daman ki same ni dan in baki shawarwarin da suka dace. Matsalar taki ina jin ba za ta warware ba ta hanyar karanta takardar a nan gurin. Wannan kuma roƙo yake da jan hankali cewa ya kamata kwamitin shari'a na jihar Borno su yi abin da ya dace wajen tuntuɓar gwamnati yaushe za a aiwatar da shari'ar musulunci a jihar Borno. Yace domin abin takaici da bakin ciki, a nan unguwar Madaganari da ke nan kusa da wannan masallaci za ka samu cewa ana sayar da giya har ma a gidajen da ba su da lasisi. Ana sayar da giya kuma kamar ba komai aka ba, kamar ba a yi laifin komai ba. Ina jin wannan takarda zan bayar da ita zuwa ga Your Excellency. Ko ba haka ba? Muna ba da shawara dai kan ƙwarai ga gwamnatin jihar Borno, ya kamata a yi ƙoƙarin aiwatar da shari'ar musulunci a aikace. Sannan muna jan hankalin su ma kansu 'yan kwamitin shari'a din, zaratan malamai da suke ciki, dattijansu da tsakatsakiyansu da matasansu, su yi ƙoƙarin tsarawa gwamnati shawarwari na gari da matakai yadda ya kamata a aiwatar da shari'a din daki-daki ta hanyoyin da suka dace. Ko mu sani cewa aiwatar da shari'ar musulunci ɗin nan fa wajibi ne da Allah madaukakin sarki ya rataya akan dukkan wanda yake gudanar da mulki. Ba yau magana ce ta an bashi zabi na in wajabta masa. Kuma na faɗa a cikin karatu a bara idan ba a manta ba, na ce a ƙasa irin Najeriya aiwatar da shari'ar musulunci 100% wani abu ne da zai yi wahala ƙwarai da gaske. Zai yi wahala a kowace jiha, hatta jihar Zamfara ka ce an aiwatar da shari'a 100% ko Kano ko wata jiha zai yi wahala. Domin idan ka lura da yadda tsarin yake, tsari na federalism, wato jihohi suna da ɗan wani cin gashin kai ne a waɗansu ɓangarori, amma akwai waɗansu ɓangarori na gudanar da mulki wanda dole dokokin gwamnatin tarayya ne za su yi superseding akan na state. Ba yadda za a yi jiha ta yi, dole ta bi ka'idar gwamnatin tarayya. Jiha ba ta da sojojinta, ba ta da 'yan sandanta. Za ka zo aiwatar da shari'ar musulunci kana gwamna musulmi, a turo ma kwamishinan 'yan sanda wanda ba musulmi ba, a turo ma director SS wanda ba musulmi ba, brigade commander wanda ba musulmi ba, a waye controller na custom ko na immigration duk waɗanda ba musulmi ba. Kana da buƙatar dukkan waɗannan wajen aiwatar da abin da ake kira tsarin musulunci a cikin gwamnati. To su ko ba musulmi ba, kuma an ba su yancin su yi addinin su, kaga da wuya su zo su kare naka. Da haka a nan gurin sai su fi baiwa dokokin ƙasa muhimmanci sama da dokar Allah. Kuma hasilan ma waɗansu daga cikinsu za su yi ƙoƙari ne wajen daƙile cin nasarar shari'ar musulunci din. To amma abin da muke cewa shine, idan har wani gwamna daga cikin gwamnoni ya samu damar aiwatar da kashi 50 cikin 100 na shari'ar musulunci a jiharsa, 50 ya kasa, to wannan 50 ɗin da yake da damar ya aiwatar bai aiwatar ba sai ya zama abin tambaya a gaban Allah ranar tashin kiyama. Waccan 50 da ya kasa Allah ba zai tambaye shi ba, saboda ka'idar la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Idan wani gwamna ya zanto cewa yana da damar aiwatar da kashi 30 ne na shari'ar musulunci, 70 tafi ƙarfin shi ba zai iya ba. To wannan 30 ɗin idan ya yi 20 bai cika 10 ba, sai an tambaye shi dan mai bai 10 nan ba a ranar tashin kiyama. Amma ba za a tambaye shi ragowar 70 ɗin ba tun da tafi karfinsa. Idan zai iya yin 25 sai ya aiwatar da 20 ya ƙyale 5 bai ba, sai ya zama abin tambaya a gaban Allah ranar tashin kiyama. To wannan shine abin da ya kamata gwamnonin mu su fahimta, cewa akwai bambanci ƙwarai da gaske jiha irin ta Borno da jiha irin ta Kano. Kano ba ta da matsala na waɗansu samuwar Kirista masu yawa da percentage ɗinsu kasansu cikin 100 yake su daƙile shari'a makamancin wanda ake da shi a Borno. Amma kuma duk da haka na Borno kuma ai bai kai na Kaduna yawa ba, ina fata an fahimta. Na Borno kuma haka bai kai na wato ainihin ka iya cewa jihar Neja yawa ba, percentage ɗin waɗanda ba musulmi ba a jihar Borno bai kai na jihar Neja yawa ba, ina fata an fahimta. To waɗannan abubuwa su ne gwamnoni ya kamata su lura da su. Wato ba wai muna neman su su yi abin da ya fi ƙarfin su ba ne ba, a'a muna ba su shawara da jan hankalin su su yi abin da bai fi ƙarfin su ba. Wannan shine abin da yake wajibi a kansu. Sannan akwai waɗanda za su yi ta rubuce-rubuce da sunan musulunci, suna cewa ai yanzu ba lokacin aiwatar da shari'a ba ne ba, ƙasa tana cikin talauci, dan me za a shari'a, sai an koshi, sai an yi menene. To yanzu da aka ƙi yin shari'a din, wani aiki ake na raya ƙasa a cikin jihohinmu na a zo a gani?
To ba a aikin raya kasa din, sannan kuma ba a shari'ar. Su kuma waɗancan masu rubuce-rubuce cikin jaridu ta suke a lokacin Umar ɗan Khattab da aka yi yunwa an daina yanke hannun ɓarawo. To sai Umar kuma ya ƙyale barayi suna ta yin sata, ko kuma ya ƙyale mutane cikin yunwar, ko ya ɗauki mataki. To a yanzu da ake fashi da makami, wani mataki gwamnati ta ɗauka? Suwa suka fi kowa talauci a ƙasar nan? Ɗan sanda. Wa ya fi kowa ta gayyara? Jami'in tsaro. Dukkan wani mai ɗamara a cikin tagayyara yake, sai wanda yake waɗansu sana'o'i nashi a gefe ɗaya na daban, shi ne kawai za ka samu yana cikin wani hali, ko kuma a'a wanda ya mayar da rashawa hanyar cin abinci, dama ba ma ya tunanin albashinsa irin yadda yake tunanin me zai samu. To ya za a yi kasa a zauna lafiya a haka? Sai a ɗauke ka daga nan gurin jihar Borno, sai a tura ka Sokoto, an yi maka transfer. Kana da mace, kana da 'ya'ya biyar ko 'ya'ya shida ko bakwai, ka je can gurin babu gidan da zaka zauna da iyalinka. Ka bar sa nan gurin kuma wanda aka kawo yana son ka tashi ka bar masa gidan da kake can, baka samu sabon gida ba, ka tura matarka ina. Wannan shi ya kawo cin hanci, shi ya kawo corruption a wannan ƙasa. To amma duk wannan masu rubuce-rubucen ba sa magana akan irin wannan, sai da an yi magana sai da sai a shari'a, ai shari'a tashin hankali ce, ai shari'a menene. Wannan gaskiya wato cutar addinin musulunci suke ta inda ba su sani ba. Kuma a cikin maganganun su akwai jahilci mai yawan gaske, domin waye ya ce wai sai an koshi za a yi shari'a? Ga hadisi nan cikin Sahih Bukhari, ɗaya daga cikin sahabbai yake cewa ba mu fara ƙoshi ba sai lokacin da aka buɗe Khaibar. An yaƙin Khaibar ne kuma a shekara ta 7 bayan hijira, shekara 13 a Makka da shekara 7 cur a Madina, duk ana aiwatar da shari'a amma ana cikin yunwa da fatara da talauci. Ba a ce ba a to a dakatar da aiki da shari'a har sai an ƙoshi. Sannan ka faɗa mun wata al'umma da aka taɓa yi a duniya, ko ta musulmai ko ta kafirai, duk wadatarta, wadda mawadatan cikinta suka ɗara talakawan cikinta yawa, masu jin daɗin cikinta suka ɗara masu shan wahalar ta yawa a kowace ƙasa a duniya, har Amerika, har Japan, har Faransa, har Ingila, har Hungariya, har dukkan wata ƙasa ta duniya. Duk inda ake a duniya hikimar Allah ta zartar da talakawa suka fi yawa sama da masu wadata, masu shan wahala suka fi yawa sama da masu jin daɗi. Sai dai kawai ka samu tsarin gudanar da mulkin ƙasa ya kasance akwai tallafi da talaka yake samu wanda shi yake lallashinsa, akwai wani tsaro da talaka yake samu wanda shi yake lallashinsa, akwai wani tsari na koyawa talaka sana'a yadda zai ɗan ta kansa, amma ba wai a ce ya fita daga cikin kangin talauci ba. Da haka masu cewa wai ranar da aka yi wadata za a yi shari'a, waɗannan ba su san ma meye ma shari'a ba, kuma hasalan ma ba su san ma rayuwa ba ma gaba ɗayanta, ko ta addini ko ma rayuwar ta yau da gobe. Amma abin takaici su ne za su rinka magana a madadin musulunci, suna magana a madadin al'ummar musulmi da cewa su musulmi ne. To ya kamata duk waɗannan ababai ne da ya kamata a lura su. Kuma dai abin da muke cewa shine wajibin gwamnatocinmu a lokacin da muka ce ai shari'a, ba ma nufin cewa a bar ayyukan raya ƙasa. Ayyukan raya ƙasa suna cikin shari'a. A gyara tituna ɗin, a gyara tsaro, a samar da ruwan sha, a gyara makarantu, a koyar da matasa sana'a da aikin yi, sannan kuma a tsayar da shari'ar Allah. Yanzu idan kawai gwamnati ta zo ta ce ta yi dokar kar a sha giya, wannan ya ci karo da constitution? Kar ma ta sa mata suna musulunci, kawai gwamnati ta hana shan giya a jiharta, sai me? Ta hana karuwanci a jiharta, sai me? Matar shugaban kasa ma ta yi campaign na hana trafficking din mata ƙasashen waje dan a kai su karuwanci, to dan me ba za a hana ba kuma a jihohi, sai me? Kaga duk wannan ba mu da uzuri a wajen Allah ranar tashin kiyama. Tsakani da Allah ba mu da uzuri a wajen Allah a ranar jihohi 10 zuwa 11 suka shelanta aiwatar da shari'ar musulunci, to amma matakin su daban-daban, waɗansu kaza, waɗansu kaza, waɗansu kaza, waɗansu kuma dama suna ne kaɗai, amma dai babu ita a zahiri yadda za a gani. Sannan kuma da suka ƙi da da'awar ayyukan raya ƙasa ɗin, jihohin da suke ayyukan raya ƙasa ɗin su nawa ne? Su ma ababen kidayawa ne, ba su da yawa. To a nan gurin da ya kamata masu mulkin mu su sani cewa za su zama ababen tambaya a gaban Allah ranar tashin kiyama kan abin da suka sami ikon yin sa amma ba su yi ba saboda tsoro ko saboda wani abu na daban. Abin da ba ku da iko Allah ba zai tambaye ku ba. Akwai bambanci tsakanin waccan jiha da waccan jiha, kowace jiha tana da matsaloli irin nata, tana da kuma kaso na waɗanda ba musulmi ba irin nata, wanda suke da ƙarfi ko suke tsakatsakiya ko suke da rauni. Babu yanda za a yi kace da Zamfara da Kaduna daidai wa daidai ne, babu yanda za a yi kace da Kano da Borno daidai wa daidai ne, babu yanda za a yi kace da Yobe wato ainihin da jihar Bauchi daidai wa daidai ne. Ina fata an fahimta. Kowace jiha za ka samu akwai wani abu. Wannan duk ba zai mantar da mu ba yunkurin da waɗansu gwamnonin suka yi.
A jihar Zamfara an yi ƙoƙarin aiwatar da shari'ar musulunci a matakai daban-daban. Ba wai 100% muke da'awar an yi ba, amma dai an yi ƙoƙarin aiwatar da waɗansu al'amurra wanda ya kamata a ce ana haɓaka su lokaci bayan lokaci. A jihar Kano an kwatanta wannan. A jihar Bauchi kwana-kwanan da aka ce gwamnati da kansa ya je tsaya da katafila aka rinka rushe gidajen giya. Kaga duk waɗannan waɗansu ababai ne na a zo a gani dab da azumin nan, ba wai lokaci mai tsawo ba. Haka waɗansu jihohi dan zaka samu akwai wannan ƙoƙarin da kwaza. To waɗannan ba za mu manta da irin wannan ba, dan idan mun yi haka mun yi butulci. Amma fatan mu gwamnonin su ƙara himma, su ƙara ƙwazo, su zage dantse wato sama da wanda suke da shi a halin yanzu. Sannan a jihohi da dama akwai ayyukan ci gaba da waɗansu gwamnonin suka yi, abin a nuna da ɗan yatsa, ko harkar noma, ko irin wannan maganar poverty alleviation wajen ƙoƙarin samar da sana'a da aikin yi ga matasa da sauransu, ko gyaran hanyoyi. Waɗansu jihohin sun yi nisa akan wannan, amma mun riga mun san kuma akwai waɗansu jihohin fa har yanzu fa zero ne. In ma akwai abin da yake ƙasa da zero, to ƙasa da zero. Kuma mala'iku suna gani, suna rikodin, Ubangiji ta'ala na gani, kuma lalle lalle za a yi wa mutum hisabi a kai ranar tashin kiyama.